الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya, a wannan rana mai albarka, ranar Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 1 ga watan 8, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, da muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne majalisi na 53 a cikin wannan sura, shine kuma zama na 435 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 46, faɗin Allah ta'ala: min allazina hadu yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن موادئه ويقولون سمعنا وأسينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين، ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لأنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah ta'ala ya ce: min allazina hadu yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi, daga cikin waɗanda suka tuba, Yahudawa, waɗanda suke Yahudawa ne ‘yan mun tuba, yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi, akwai waɗanda suke karkatar da maganganu daga gurerayinsu, suke yin tahrifi. Mun yi bayani akan me ake nufi da tahrifi a karatun da ya gabata. Wa yaquluna sami'na wa asaina, kuma suna cewa mun ji kuma mun saba, mun ji kuma mun ki. Wasma ghaira musma'in, kuma ka saurara kada Allah ya jiyar da kai. Wa ra'ina, kuma suke cewa ra'ina, kalmar da take ɗaukar ma'anar ka kula da mu, ka lura da mu, take kuma ɗaukar mummunar ma'ana a yarensu. To suke faɗar ta a lafazi, amma a zuciya suna nufin waccan mummunar ma'anar. Layyan bi alsinatihim, domin karkatarwa da harasansu, wa ta'anan fiddin, da kuma suka a cikin addini. Allah ya ce: walau annahum qalu sami'na wa ata'na, da dai su a ce sun ce mun ji kuma mun bi, mun yi da'a, wasma, kuma ka saurara, wanzurna, kuma ka jiraye mu, lakana khairan lahum, to da ya kasance mafi alkhairi a gare su, wa aqwama, kuma mafi miƙewa, mafi daidaituwa ga hanya. Walakin, sai dai, la'anahum Allahu bi kufrihim, Allah ya la'ance su ne da kafircinsu, Allah ya la'ance su saboda kafircinsu. Wannan jumla a kanta muke a darasin da ya gabata, lokaci ya ƙure mana. Walakin la'anahum Allahu bi kufrihim, sai dai Allah ya la'ance su ta sababin kafircinsu. A nan sai mu fahimci cewa ashe kafirci yana zama sababin la'ana, da Allah ya ce walakin la'anahum Allahu bi kufrihim. Idan har ya kasance a tattare da mutum akwai ɗabi'u na kafirci, to zai samu wani abu na gwargwado na la'ana Zai samu wani abu na la'ana da gwargwadon abin da yake tare da shi na wa'annan ɗabi'un na kafirci. Wannan shine abin da yake zahirin abin da muke fahimta daga wannan ayar. Wasu daga cikin malamai suka ce da gwargwadon yadda mutum yake tare da wata ɗabi'a ta kafirci, da gwargwadon yadda zai samu wani kaso daga la'ana. Wasu kuma suka ce a'a, ita la'ana hukuba ce mai tsanani, ba ta kasancewa sai idan mutum ya aikata wani babban laifi. Don haka idan kafircin da mutum ya aikata bai kai kafirci babba ba, to wannan kafircin ba zai janyo masa la'ana ba. To amma abin da yake shine magana mafi ƙarfi na malamai, shi hukunci wanda aka rataya shi akan wani aiki, to idan an samu wannan aikin cikakke, hukuncin zai zamo cikakke. Idan an samu wani sashi na wannan aikin, to za a samu kuma wani sashi na hukuncin. Wanda ita ce ka'ida. To abin da zai gino akan wannan, ko kuma abin da zai tabbatar da wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa isnatani fin nasi huma bihim kufrun. Ɗabi'u guda biyu a cikin mutane, ɗabi'u guda biyu a cikin mutane, su a tare da wa'annan ɗabi'un, ko kuma wa'annan ɗabi'un guda biyu da suke tare da su, kafirci ne. To wannan kafirci ne duna kufur, duna kufur, kufurun ne duna kufur. Domin ya ce attanu fin nasabi wan niyahatu alal mayyit, shine suka a cikin nasaba da kuma yin kuka akan mamaci. Sukar nasaba, mutum ka soki kabilar mutum ko nasabarsa, ko kuma idan mutum ya mutu a yi ta kuka irin na kururuwa da ɗaga sauti. Wanda manzo Allah ya kira su da suna kafirci, sai dai kufurin duna kufur, kafirci ne wanda baya fitarwa daga musulunci. Hadisin Imamu Muslim ya fitar da shi, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu. To abin tambaya anan, shin za mu ce duk wanda ya soki nasabar wani ko ya yi wa mamaci kuka irin wanda ya saba wa shari'a yana da wani kaso na la'ana, saboda akwai wani kaso na kafirci tare da shi? To zai iya ɗaukar a ce inna la'anata tataba'ad, ita la'ana ita ma ai sashi sashi ce, ita ma tana karkasuwa, ita la'anar wata tafi wata, kamar yadda alkufuru ya taba'ad, kamar yadda kafirci yake hawa hawa, to ita ma la'anar hawa hawa ce. Tana yiwa kuma ɗauki maganar waɗancan malamai da suka ce a'a, la'ana kaɗai tana tabbata ne akan kafirci mafi girma. Idan mutum ya yi babban kafirci shine la'ana take tabbata a kansa. Amma idan muka waiwayi maganar manzon Allah da ya ce la'ana Allahu man la'ana walidaihi, Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. To za mu fahimci cewa la'antar iyaye baya fitar da mutum daga me? Daga musulunci. La'antar iyaye baya fitar da mutum daga musulunci. Ko manzo Allah ya ce duk wanda ya la'anci iyayensa, ma'ana ya la'anci iyayen wani, ya zagi iyayen wani, shi ma ya rama, saboda ya janyo wa iyayensa zagi, to la'anar Allah ta tabbata a gare shi. To zagin iyayen wani shi ma ya zagi iyayenka, wannan baya fitar da mutum daga musulunci, baya fitarwa daga musulunci. Amma duk da haka aka ce kuma wanda ya hakan Allah ya la'ance shi. Da wannan sai mu fahimci cewa duk wanda ya aikata wani aikin da aka yi itlaƙin kalmar kafirci a kansa, to zai samu wani kaso na la'ana da gwargwadon yadda ya aikata wannan laifin, zai samu wani kaso na la'ana. La'ana shine kuma nesantarwa daga rahama, kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata. Ma'ana da gwargwadon girman kafircin mutum, da gwargwadon da za a nesantar da shi daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka wannan ka'idar tana nan, duk laifin da aka yi itlaƙin kafirci a kansa, to in mutum ya aikata shi yana samun wani kaso na tsinuwa, yana samun wani kaso na la'anar Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce walakin la'anahu Allahu bi kufrihim, ay bi sababi kufrihim, sai dai Allah ya la'ance su ta sababin kafircin su. Sannan anan muna fahimtar tabbatuwar asbab, cewa Allah subhanahu wataala yana tabbatar da abubuwa tare da sababi, sabanin wanda suke inkarin sababi. Sannan akwai raddi ga jabariya da kuma raddi ga ƙadariya. Dukkaninsu ƙungiyoyi ne guda biyu Waɗanda suke kan ɓata cikin abin da ya shafi sha'anin ƙaddara. Jabariya suna cewa innal insana abin nan mujbarun ala amalihi, shi ɗan adam ana tilasta shi ne akan aikinsa. Duk abin da mutum ya yi to Allah ne ya tirsasa shi, shi bai iya hana kansa. Su kuma ƙadariya cewa suke innal insana mustaqillun bi amalihi wa laysa lillahi fihi tadbir. Shi ɗan adam shi yake cin gashin aikinsa, Allah ba ruwansa. Duk abin da kai Allah bai ma san za ka yi ba sai ka yi. Su kuma waɗancan suka ce duk abin da kai to Allah ne ya yi. To ayar tana yi musu raddi su duka biyu. Jahamiyya wanda su ne jabariya, Allah ya yi musu raddi a yayin da ya ce bi kufrihim, la'anahu Allahu bi kufrihim. Allah ya la'ance su ta dalilin kafircin su, sai ya raba kafircin dawa da su, ya raba kafircin gare su, ya nuna su suka aikata kafircin. Su kuma cewa suke ba a raba aiki zuwa ga wanda ya yi aikin, ba a yin haka. Daka duk abin da mutum ya yi Allah ne ya tirsasa shi ya yi. Kuma gashi Allah ya ce bi kufrihim, da kafircinsu, ma'ana kafircin da suka aikata. Sai Allah ya jingina musu aikin. Ashe ya nuna ɗan adam yana yin aiki, ɗan adam yana aikata abu bisa zaɓinsa. Su kuma ƙadariya inda raddinsu ya fito, sau Allah ya tabbatar da asbabu. Allah ya ce bi kufrihim, ai bi sababi kufrihim. Domin su ƙadariya ce suke cewa suke inna fi'ilal insani mustaqillun, aikin ɗan adam aiki ne mai wato wanda yake mustaqil, wanda yake takaituwa a kansa. Laysa lillahi fihi dakhlun itlaqan, Allah baya da wato hannu a cikin aikin da mutum yake aikatawa. Da haka duk abin da kake aikatawa mai kyau ko mara kyau, ka karanta Alkur'ani, ka tsayu, ka zauna, ka tafi, ka zo, ka yi kaza, ka yi kaza, wannan duk abin da kake yin Allah bai da alaƙa da aikinka. An gane? To a nan sai Allah su kuma ya ƙaryata su, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su bi kufrihim, bi sababi kufrihim. Allah ya la'ance su, Allah ya tabbatar da al'asbabu. A ce akwai asbab da suke janyo, wato suke sa, akwai asbab, sababin da yake janyo Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mutum da laifinsa. Ta sababin kafircin su Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su. Ahlus sunna su ne wanda suke cewa amalul insani bi ikhtiyarihi, dan adam yana yin aiki ne bisa zaɓinsa, wanda wannan kuma ko shakka babu. Sai dai wane ne ya sanya wannan zaɓin a tattare da shi? Man alladhi ja'alahu bi ikhtiyarihi, menene, wane ne ya sanya wannan aikin da ya aikata ya yi shi bisa zaɓinsa? Allah ne. Sai kasance aikin da bawa yake aikatawa aiki ne da yake faruwa daga mashi'ar Allah da halittar Allah. Allah shi ne ya halicci sababin, kuma shi ya halicci al-musabbab, abin da sababin ya janyo. Da sababin da abin da sababin ya haifar duk Allah ya halicce su. Kenan akwai mashi'ar Ubangiji a cikin aikinka, saɓanin da kadariya suke kore wannan. Sannan kuma akwai ikhtiyar, zaɓin bawa a wajen ya aikata abin da Allah ya bashi zaɓi. Wannan sai zamo kaga raddi ga jabariya da suke cewa shi ɗan adam duk abin da zai aikata bai da zaɓi. To duk kaga sai zamo ayar ta yi musu raddi. Ahlus sunna su suke tafiya tsaka tsakiya, mutum zai aikata aiki bisa zaɓinsa amma tare da mashi'ar Ubangiji. Wa ma tasha'una illa in sha Allah. Allah ya ce fala yu'minuna illa qalila, da ka ba sa yin imani face kaɗan. Ma'ana wa'innan da suka faɗi abin da suka faɗa ɗin nan, munanan maganganu game da manzon Allah, ba sa yin imani illa qalila. Lafazin qalila a nan mansub ne alal istisna, mansubun ne alal istisna min qawlihi la'anahum, ay walakin la'anahum Allah illa qalilan minhum. Allah ya la'ance su gaba ɗayan su sai ‘yan kaɗan daga cikin su wanda suka yi imani. To saboda sun yi imani sai Allah bai la'ance su ba. Domin daga cikin Ahlul kitabi Yahudawa akwai waɗanda suke muminai wanda suka yi imani. A ina muka gano cikinsu akwai muminai? Saboda Allah ce minal ladhina hadu, wasu daga cikin Yahudawa ne suke faɗar waccan mummunar magana, ba dukansu ba. Ya nuna cikinsu akwai muminai wanda ba sa faɗar waɗancan munanan maganganu. To da ya ce minal ladhina hadu, ma'anansa wa ba'dul ladhina hadu, wani sashi daga cikin waɗanda suke Yahudawa ne ba sa faɗar waɗancan maganganu. Su sun yi imani da Allah, kuma ko shakka babu a cikin Yahudawa Akwai wanda suka yi imani da Allah, suka kyautata imaninsu, suka kyautata musuluncinsu, imaninsu ya tabbatu, irin su Abdullahi bin Salam, irin su Ka'abul Ahbar da sauransu. To wannan idan mun ɗauke shi mansubun ne alal istisna, in kuma mun ɗauke shi mansubun alal wasfiyya li masdarin mahzuf, ay walakin la'anahu Allah bi kufrihim, sai zama fala yu'minuna illa imanan qalila, sai dai Allah ya la'ance su da kafircin su, haka ba sa yin imani face imani ɗan kaɗan. Sai zama qalila ɗin yana da alaƙa ne da imani, ba yana da alaƙa da wancan wawun ɗin da ya zo a cikin fala yu'minu, ba yana da alaƙa da wawul jama'a ɗin ba ne. In muka alaƙanta shi da wawul jama'a, sai zama ba sa yin imani sai kaɗan daga cikin su ne suke yin imani. In muka alaƙanta ƙalilan ɗin da imani, kalmar iman, ma'ana to ba sa yin imani face imani kaɗan, sai ɗan imani ɗan kaɗan, imanin su bai taka kara ya karya ba. To sai zama nan mansubun ne alal wasfiyya li masdarin mahzuf, ay walakin la'anahum Allah bi kufrihim fala yu'minuna illa imanan qalila. Ba sa yin imani sai imani kaɗan, ai imani mai rauni wanda bai taka kara ya karya ba, wanda irin wannan imanin ba a ma lissafi da shi, ba zai wadatar da su daga azabar Allah ba, saboda imani ne wanda ba ingantacce ba, saboda sun rabe tsakankanin manzon Allah, manzannin Allah, sun yi imani da wasu manzannin, sun kafircewa wasu manzannin. To imanin su da manzannin da suka yi imani da su, irin su Annabi Musa, Annabi Ibrahim da sauran annabawa, wannan shi ma ana iya ce masa imani, amma imani ne wanda ba zai tseratar da su daga azaba ba, saboda ba su yi imani da dukkanin annabawa ba. Sai zama imani ne amma ba zai amfane su ba, haka ba za su yi imani ba face ɗan imani kaɗan, irin imani marar amfani, saboda ba imani ba ne ingantacce, ba imani ba ne karɓaɓɓe. Duka malamai sun faɗa, sun fassara da wannan. A nan sai mu fahimci cewa shi su Yahudawa imani yana yin kaɗan a cikinsu, masu imani a cikinsu kaɗan ne, sannan imanin masu imanin daga cikinsu ma imani ne kaɗan, wanda ma suke cewa su masu imani ne, to imanin nasu za ka samu kaɗan ne, in ban da ɗaiɗaiku daga cikinsu da Allah ya tseratar da su. A cikin Yahudawa kangararru sun fi yawa, duk da akwai masu imani cikinsu, imani cikakke. Hadisin manzon Allah ya tabbatar da haka, a ranar gobe kiyama, ko kuma Allah ya nuna masa a cikin bacci, ya ce fa in ya ce yake cewa Allah subhanahu wataala ya nuna min a cikin bacci, sai na ga wata al'umma mai yawa bayan wannan al'umma ta manzon Allah. Sai manzon Allah ya ga wata al'umma mai yawa, wani annabi ya taho da wata tawaga ta mutane masu tarin yawa. Yace sai da na ma yi tsammanin cewa al'umma ta ce. Yace fa nazartu fa iza sawadun azim, ina duba sai na ga duhun mutane mai yawa, fa zanantu annahum ummati, sai na yi tsammanin cewa al'umma ta ne. Fa qila li, sai aka ce hadha Musa wa qaumuhu, ai wannan Musa ne da mutanensa wanda suka yi imani da shi. Kaga ashe cikin su akwai wanda suka yi imani kuma suka taho tare da Annabi Musa a matsayin su na masu imani, amma kangararrun cikin su sun fi yawa. Ko malamai suna alakanta kangararsu da bushewar zuciyarsu da zama da suka yi ƙarƙashin Fir'auna, zama da suka yi ƙarƙashin Fir'auna shekara da shekaru, ya yi ta azabtar da su, yana ɗanɗana musu mummunar azaba. To sai suka tasirantu da zama ƙarƙashin Fir'auna da zama tare da Fir'auna, irin kafircinsa da bushewar zuciyarsa sai ya shafe su suma. To sai zama su ma zukatansu sun ƙeƙashe, sai suka dawo suka lalace, suka zama yadda suke a yanzu. A taƙaice Allah ta'ala ya ce min alladhina hadu, daga cikin Yahudawa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, akwai wanda suke karkatar da kalmomi daga gurerayensu, wa yaquluna samina wa asaina, kuma suke cewa mun ji kuma mun saba, wasma ghaira musma'in, kuma ka saurara, wato kada Allah ya ji yadda kai, suna masa addu'a Allah ya kurmantar da shi. Wa ra'ina, kuma suna ce masa ra'ina layyan bi alsinatihim, domin karkatarwa da harasansu, wa ta'anan fi din, da kuma suka a cikin addini. Walau annahum qalu samina wa atana, Allah ce inda dai su sun ce mun ji kuma mun bi, wasma wanzurna, kuma ka saurara kuma ka jiraye mu, wanzurna ma'ana ka jinkirta mana, lakana khairan lahum, da yafi zama alkhairi a gare su, wa aqwama, kuma da yafi zama aqwam, abin da yake mafi kyau, mafi daidaituwa akan hanya.
Walakin la'anahum Allah bi kufrihim, sai dai Allah ya la'ance su saboda kafircin su. Fala yu'minuna illa qalila, haka ba sa yin imani face kaɗan. Sannan ya ce ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لأنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Ibn Jarir ya fitar da asar daga Ibn Abbas, ya ce kallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ru'asa'an min al-ahbari min abinna min ahbari Yahud. Manzo Allah yayi magana da wasu shugabanni daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa, minhum Abdullahi bin Suriya, daga cikin su akwai wani mai suna Abdullahi bin Suriya, wa Ka'ab bin Asad, da Ka'ab bin Asad. Fa qala lahum, manzo Allah ya ce musu ya ma'ashara Yahud, ya ku taron Yahudawa, ya ku jama'ar Yahudawa, ittaqullaha wa aslimu, ku ji tsoron Allah ku musulunta, ku miƙa wuya. Fa wallahi innakum lata'lamuna anna alladhi ji'tukum bihi alhaq, ya ce saboda wallahi ku kuna da masaniya cewa abin da na zo muku da shi ɗin nan shine gaskiya. Fa qalu, sai suka ce ma na'rifu zalika ya Muhammadu, mu ba mu san wannan ba ya kai Muhammadu. Wa jahadu ma arafu, suka yi jayayya da abin da suka sani. Wa asarru alal kufri, suka doge akan kafirci. Fa anzalallahu fihim, sai Allah ya saukar da wannan ayar akan su. Ya ayyuhal ladhina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba wa littafi. Wannan kira waɗanda ake nufi da shi su ne Yahudawa a karan farko. To haka kuma Nasara za su shigo su ma, domin an ba su littafi, shi ma kiran ya shafe su. Littafin da aka ba wa Yahudawa shine Attaura da Allah ya saukar wa Annabi Musa, littafin da Allah ya rubuta shi da hannunsa, sannan ya saukar da shi ga Annabi Musa alaihi salam. Amma littafin da aka saukar wa Annabi Isa shi da littafin da ake kira Injila. Sifata su da Allah ya yi a nan cewa an ba su littafi, tare da cewa a ayar da ta gabata, ayar da muka karanta a baya, Allah ya sifata su cewa an ba su wani kaso daga littafi. Aka ce utu nasiban min alkitabi, ko a can baya an ba su wani kaso daga littafi, nan kuma aka ce an ba su littafi, can kuma aka ce an ba su wani kaso daga littafi. Aka ce saboda sifata su da aka yi a nan da waɗanda aka ba su littafi, abin da ake nufi da sifata su ɗin nan shine zaburar da su akan imani, da kwaɗaitar da su zuwa ga imani, da kuma zaburar da himmominsu domin su jayu zuwa ga koyarwar littafinsu wanda ya yi musu bishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma umurce su da imani da manzon Allah. Amma sifata su da aka yi a waccan aya da ta gabata cewa an ba su wani kaso daga littafi, a can an sifata su da wannan saboda manufar sifatawar shine mamakin halin da suka samu kansu a ciki, mamakin halinsu da kuma raunana sha'aninsu da kuma wulaƙanta sha'aninsu, su ake a tozarta sha'aninsu da al'amarinsu, sai aka ce an ba su wani kaso daga littafi. Shi yasa can aka ce nasiban min alkitab, nan kuma aka ce an ba su littafi, babu cin karo. Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara, aminu bima nazzalna, ku yi imani da abin da muka saukar, wanda shine Alqur'ani. An ce nazzalna, ku yi imani da abin da muka saukar. Aka yi amfani da kalmar nazzalna, ba a ce anzalna ba, saboda shi Alkur'ani an saukar da shi ne da kaɗan da kaɗan, da gwargwadon abin da hikima take hukuntawa. Malamai suka ce bambancin da yake tsakanin nazzalna da anzalna, ita nazzalna idan aka haɗa ta da anzalna a guri ɗaya, sai zama abin da ake nufi na nazzalna ɗin tafriq, abin da aka saukar da shi a rarrabe, wanda Allah ya ce wallazina abinna wal kitabil ladhi anzala min qabl, ya ce da littafin da aka saukar daga can farko. Kaga ita Taura an saukar da ita jumlatan wahida a dunkule, haka ita ma Injila. Amma shi Qur'ani sai Allah ya ce wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila.
Yace kuma Qur'ani ne abin karantawa ne da muka rarraba shi domin ka karanta shi akan mutane, ka karanta wa mutane shi ala mukfin, akan jinkiri. Wa nazzalnahu tanzila, kuma mun sassaukar da shi sassaukarwa da kaɗan da kaɗan. Suratul Isra aya ta 106. Kenan Alkur'ani an saukar da shi ne da guntu guntu da gwargwadon abin da hikima take hukuntawa. Ko dai ya kasance wata waƙi'a ce ta faru, Qur'ani sai ya sauka yana magana a kanta, ko kuma ya zama a'a wata fatawa ce aka zo aka yi wa manzon Allah, sai Qur'ani ya sauko ya bayar da amsa akan wannan fatawar. To haka ya ta saukowa har ya cika. To Allah ya ce ku yi imani da abin da aka sassaukar musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskatawa ga abin da yake tare da ku. Abin da yake tare da su shine mai attaura in an danganta da Yahudawa, ko kuma Injila in an danganta da Nasara. Gaskatawar da Alkur'ani ya yi wa attaura da Injila ta fuskoki guda biyu ne. Fuska ta farko, ya sauko yana mai yi wa attaura da Injila shaida cewa su ɗin gaskiya ne. Alkur'ani cike yake da wannan, cewa littattafai da Allah ya saukar a baya, ya saukar wa manzanninsa, dukkaninsu littattafan nan menene? Gaskiya ne. To kaga wannan gaskatawa ta farko kenan. Gaskatawa fuska ta biyu, Alkur'ani ya sauka yana mai gaskata wa'annan littattafan a yayin da ya zo yana mai wafaƙawa abin da suka bayar da labari game da shi. Abin da suka bayar da labari da Qur'ani ya sauka sai ya tabbatar da wannan, wanda wannan kaga gaskatawa ne. Mutum ne ya zo ya ba da labari ya ce kaza abu kaza ya faru, sai wani ya zo daga baya sai ya maimaita irin abin da wancan ya faɗa. To kaga ya zama gaskatawa ga abin da wancan ya na farkon ya faɗa. To Alkur'ani mai daraja ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya samu kafin ya sauka attaura da Injila sun zo sun yi bayani akan wasu abubuwa, da Qur'ani ya zo shi ma sai ya tabbatar da wani abubuwa. Kaga ya gaskata su kenan. Wanda Allah ya ce alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat. Yace wannan da suke samun sa a rubuce a gurin su a cikin attaura da Injila, siffofin manzon Allah yana nan rubuce. Ya amuruhum bil ma'ruf, yana horon su da kyakkyawa, wa yanhahum 'anil munkar, kuma yana hana su daga aikata munkari, wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma yana halatta musu abubuwa masu daɗi. A Araf aya ta 157. Kaga Alqur'ani sai ya sauka yana mai gaskata abin da attaura da Injila suka faɗa game da manzon Allah da ɗabi'unsa da halayensa. Da aka tashi yin ta'abiri game da Alqur'ani sai aka yi ta'abiri da bima nazzalna, aminu bima nazzalna, domin a cikin ta'abirin akwai tunatarwa game da sha'anin akwai wato tunatarwa game da sha'anin Alkur'ani, cewa shi littafi ne da aka saukar da shi da umarnin Allah da kuma kiyayewarsa. Amma attaura da aka tashi ta'abirinta da Injila sai aka ce limama akum, yana mai gaskatawa game da abin da yake tare da ku, domin a cikin wannan ta'abirin akwai sajjala musu cewa ita attaura littafi ne da yake tare da su, sannan yake kusa da hannayensu. Shaidar Alkur'ani game da gaskiyar manzon abin nan, shaidar attaura da Injila game da gaskiyar manzon Allah a bayyana take a fili. Kenan idan suka ƙi yin aiki da wannan shaidar da ta zo a cikin attaura da Injila, wadda take gata nan a bayyane a fili, suka ƙi yin aiki da ita, to sai su kasance kamar jakuna da suke ɗauke da mai lodin littattafai, sai zama kamar salil himari yahmilu asfara, kamar jaki ne da yake ɗauke da lodin littattafai. To sai su kasance kamar haka. Ashe littattafan da suke ɗauke da su na attaura da Injila, suke aje da su a gabansu, suke tare da su, to ya zama shirgi kenan da bai yi musu amfani ba, saboda ba su yi aiki da koyarwar da ta zo a cikin wannan littattafan ba. A nan sai mu fahimci wajabcin imani da Alkur'ani ga Ahlul kitabi. Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, wajibi ne su yi imani da Alkur'ani. In ba su yi hakan ba sun kafircewa Allah, da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina utul kitaba aminu, ku yi imani. Sannan mun fahimci tsayuwar hujja akan waɗanda aka ba wa littafi kuma suka kafirce wa manzan Allah, cewa ba su da uzuri, ba su da wani uzuri a gaban Allah, domin su an ba su littafi, da haka suna tare da ilimi. Suna tare da me? Suna tare da ilimi.
Domin kuma abin da aka saukar wa manzon Allah su salama ya gaskata abin da yake tare da su na ilimi, haka ba su da wani uzuri. Littafinsu yana hannunsu, wasila ce zuwa ga samun ilimi da zai tabbatar musu da cewa manzon Allah manzon Allah ne. Sannan Alkur'ani ya zo yana mai gaskata abin da yake tare da su, yana mai tabbatar da manzancin manzon Allah, yana mai tabbatar da cewa Annabi Muhammadu gaskiya ne, shi wajibi ne su yi imani da shi. Wajibi ne su yi imani da wannan. Idan ba su yi imani da shi ba, to hujja ta tsayo a kansu a ranar gobe kiyama, ba su da uzuri. Sannan muna fahimtar tabbatuwar cewa Alkur'ani maganan Allah ne. Fuskar da ta nuna hakan, Allah ya ce bima anzalna, ku yi imani da abin da muka saukar. Abin da muka saukar, ya raba wa kansa cewa Alkur'anin maganarsa ne. Duk da wani zai iya kalubalantar ka ya ce at-tanzilu alladhi yudafu ila Allah qad yakunu fi amrin makhluq. Saukarwa da ake raba wa Allah tana iya kasancewa ga abin da yake halitta ne, kamar da Allah ya raba wa kansa wasu abubuwa na halitta kuma ya ce ya saukar da su, wanda ya ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid, kuma mun saukar da ƙarfe wanda a cikinsa akwai ƙarfi, akwai abin nan ba'sun shadidun, akwai yaƙi mai tsanani da shi ake amfani a yi makamai, a yi takubba, a yi da sauransu. Alhadid aya ta 25 ya ce kuma wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj, kuma Allah ya saukar muku da dangogi guda takwas daga dabbobin ni'ima na gida. Zumar aya ta 6. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce an saukar muku da nau'i guda takwas daga dabbobin ni'ima. To kaga sai ya raba wa kansa saukarwa ga abin da yake halitta ne. To anan ma ba za mu fahimci cewa da Allah ya ce bima nazzalna ana nufin abin da muka saukar a matsayin halitta, sai a ce mashi a'a, ba za a fahimci wannan ba. Domin abin da yake wajibi gaba da wannan shine akwai tafsili. Abin da Allah ya saukar daga wajensa yana kasuwa gida biyu ne, akwai a'yan, akwai ausaf. Akwai a'yan, akwai ausaf. Kaso na farko wanda su ne a'yan, wa'annan ayan ɗin ba'ina ce munfasila anillah, abubuwa ne da suke rabe da Allah, domin halitta ne, kamar ƙarfe, wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa masu tsarki daga sama, wa anzala lakum minal an'ami samaniyata azwaj. Wannan ashiya ne, ayan ne ba'ina munfasila anillah, abubuwa ne da suke rabe daga Allah, ba a ce musu sifar Allah, daka abubuwa ne wanda suke makhluqa, wanda Allah ya halitta. Amma akwai kaso na biyu na abin da Allah yake saukarwa, wanda su kuma ausaf ne, la taqumu illa bi mawsufin, abubuwa ne da ba sa tsayuwa sai ga wani abun sifatawa. Wanda abubuwan ba a ayan ba ne, ba sa tsayuwa da kansu, ma'ana ba sa tsayuwa sai ga wani abun sifatawa, kamar alkalam, kamar magana. Ina fatan fahimta. In aka ce magana, to dole wata sifa ce da take dangantuwa zuwa ga wani abin sifatawa, a ce wane ya yi magana. Kun gane ko? Da haka alkalamu sifatun la taqumu illa bi mawsuf. Ita magana sifa ce da ba ta tsayuwa sai ga wani abun sifatawa. To idan Allah ya raba wa kansa saukar da magana, ya raba saukar da magana zuwa gare shi, to fa huwa min sifatihi, wannan magana za ta kasance daga cikin sifofinsa. Sifofin Allah kuma gairu makhluqa, ba halitta ba ne ba. To akan wannan sai zama Alqur'ani ba halitta ba ne, Alqur'anu ghairu makhluq. Wannan kenan. Sannan a ciki muna fahimtar tabbatuwar ɗaukakar Ubangiji a sama. Fuskar dai daga cikin faɗin sanar zalla, domin annuzul inna ma yakunu min al'ala, duk abin da aka ce an saukar, to saukarwa tana faruwa ne daga ina? Sama zuwa ƙasa. Haka abin yake. Dalilai da suke nuna ɗaukakar Ubangiji a sama mun sha shuɗewa ta kansu. Sannan mai ta faɗan cewa shi uluwin iri biyu ne, ɗaukakar Ubangiji iri biyu ce, akwai ƙisim wanda yake hissi, akwai ƙisim wanda yake ma'anawi. Alƙisimul ma'anawi, ɗaukakar Ubangiji wadda take ma'anawiyya, an yi ittifaki a kanta tsakankanin dukkanin ma'abuta addinai, babu saɓani, hatta ahlut ta'til, masu tuɓewa Allah sifofi, suna da'awar tsarkake Allah daga tawaya, sun yarda da al'ulu al-ma'anawi, ɗaukaka wadda take ma'anawiyya. Ba wani da yake inkarin ɗaukakar Ubangiji ma'anawiyya daga cikin dukkanin mutanen addini. Haka kuma dukkan ahlul qibla, Wanda suke kallon alƙibla suna sallah musulmi, don da suke jingina kansu zuwa ga musulunci, sun tabbatar da wannan ɗaukaka ta Ubangiji, ɗaukaka ma'anawiyya, cewa ne ai Allah Maɗaukaki ne, Allah mai daraja ne, sun yarda da wannan. Amma al'ulu al-hissi al-dhati, nan ne aka samu wasu sun yi inkari. In ban da Ahlus sunna wal jama'a kaɗai suka yarda da al'ulu al-hissi al-zati. Amma yan bid'a tun daga abin nan ahlut ta'til, jahamiyya, mu'tazila, asha'ira da ash'ariyya da sauransu, duka su ba su yarda da wannan uluwun ba, ba sa tabbatar da shi. Cewa suke inna Allah laysa aliyan bi dhatihi, Allah ba maɗaukaki ba ne da zatinsa. Kuma suna faɗar wannan bi hujja batila, da hujja wadda take rusasshiya. In kun koma karatunmu na al-aqidatul wasitiyya wanda muke yi ranar Litinin, mun yi dogon bayani akan wannan. Mun bayyana a baya cewa al'uluwu dhati qad dalla alaihi min al-adilla khamsatu anwa. Dalilai guda biyar ɗin nan duka sun tabbatar da ɗaukakar Ubangiji a sama, ɗaukakar zatin Ubangiji a sama. Alƙur'ani, sunna, ijma'i, hankali, fitra, duk sun tabbatar da wannan. Har fitra ta tabbatar da wannan. Duk wannan dalilan mun sha ambaton su a gurere daban-daban. Sannan muke fahimtar cewa Alƙur'ani mai daraja mai gaskatawa ne ga littattafan da suka gabace shi, don yana musu shaida akan cewa su ɗin gaskiya ne. Sannan yana gaskata su ta hanyar dacewa da yayi da abin da suka zo da shi, da haka bai ci karo da sauran littattafai ba, sai dai shari'o'i ne suka bambanta da bambantuwar al'ummomi da kuma bambantuwar halaye. Shari'a takan bambanta daga wani zuwa wani duba da halayensu, takan kuma bambanta daga wasu al'ummomi zuwa wasu al'ummomi. Shari'ar musulunci da sauran shari'o'i sukan bambanta duba da al'ummomi da bambantuwar al'ummomin. A cikin al'umma guda ɗaya ta musulmi, shari'a takan bambanta daga wani zuwa wani. Misali, mutumin da yake talaka ne, to babu wajibcin zakka a kansa. Amma mutumin da yake mawadaci ne fa, akwai wajibcin zakka a kansa. Kaga shari'a ta bambanta da bambantuwar halayen mutane. Shi wannan halinsa ba ya da hali, ba ya da wadata, haka zakka ba ta hau kansa ba. Amma wanda yake da wadata, zakka ta hau kansa. Wanda Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, ga kowanne mun sanya daga cikin ku shari'a da kuma hanyar binta. Ma'ida aya ta 48. Kowa da hanyar binsa kuma kowa da shari'arsa. Sai dai usul na addini na gaba ɗayan annabawa, usul ɗin addini tabbatattu ne, kuma usul ne guda ɗaya, babu bambanci tsakanin usul ɗin wannan annabin da wannan annabin. Abinda wannan annabin ya zo ya tabbatar na tauhidi da aƙida, to shi da kowane annabi yake tabbatarwa, ba bambanci. To wannan littafi mai daraja Alkur'ani yana mai gaskata waɗancan littattafai da suka gabata ta fuskar abin da ya shafi aƙida da sauransu, yana mai tabbatar da abin da suka tabbatar. Suratul Ma'ida, Allah ya bayyana cewa Alkur'ani shine muhaiminun alama sabaqa, shi da wanda yake jagoranci akan littattafan da suka gabata. Muhaiminun ay musaitirun, alhaimana ala shay shine as-sultatu was-saitara, shi da samun iko da galaba akan abu. To idan har ko abin ya kasance, to ya zama dole Alkur'ani ya zama ya shafe dukkan shari'o'in da suka gabata, sai zama shi ne yake jagoranci a yanzu. Duk wanda ba Alkur'ani ya bi ba, to addinin da yake yi ba sunansa addini ba. To Allah ta'ala ya ce aminu bima nazzalna, ku yi imani da abin da muka saukar, musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskatawa game da abin da yake tare da ku, min qabli an natbisa wujuhan fa naruddaha ala adbariha, tun gabanin mu shafe wa'insu fuskoki mu mayar da su akan bayayyakin su. Wannan tahzir ne wa tahdid, tsoratarwa ne. Ma'ana idan suka yi jinkiri game da imani, to wannan abin da Allah ya faɗa zai faru da su. Min qabli an natmisa wujuhan fa naruddaha ala adbariha, kafin mu shafe wa'insu fuskoki mu mayar da su akan bayayyakin su. Lafazin at-tamsu ma'anansa izalatul athari bil mahwi, kawar da wato tasirin abu, alamomin abu ta hanyar shafe shi ya zama babu. Kuma da Allah ya ce fa idan nujumu tumisat, idan taurari aka shafe su, aka disasar da su, ay zalat wa muhiyat, Idan tauraru aka kawar da su, aka shafe su, kakan ce tamasatir rihul athra, iska ta shafe sawu. Idan mutum ya biyo ta wuri ya wuce, iska ya biyo ya shafe sawunsa, sai a ce tamasatir rihul athra idza mahathu wa azalatu. Kenan at-tamsu shine shafe abu. To wannan shafewar da Allah ya yi wa Yahudawa da Nasara barazana da ita, malamai sun yi saɓani, shin tamsun ne ma'anawi ko tamsun ne hissi? Wasu daga cikin malamai suka ce innahu tamsun ma'anawi, wato shafewa ce amma ta fuskar ma'ana, ta yadda wa'innan fuskokin ba sa ganin gaskiya, ba sa jin gaskiya, gaskiya ba za ta amfane su ba, ba ta amfanin su. Allah ya mayar da su akan bayayyakinsu, ya zama suna sha'awar kafirci a maimakon imani. Wannan shine faɗar da yawa daga cikin magabata, irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Abdurrahman bin Yazid, irin su Mujahid bin Jabr, wanda cikin malaman tafsiri Ibn Kasir da Fakhruddin Razi sun karkata zuwa ga wannan ra'ayin cewa shafewa ce ma'anawiyya, za a shafe basiran su, a shafe fuskokin, ba sa ganin gaskiya, ba sa fahimtar gaskiya. Wasu kuma suka ce a tamsun ne hissi, shafewa ce a aikace ta hanyar a shafe fuskokin su koma kamar in ka ɗago tafin raƙumi, ƙafar raƙumi ta ƙasa, ba ka ganin alamun hanci ko ido ko baki, to sai a shafe fuskokin a mayar da su haka, ya zama babu idanuwa, babu hanci, babu labba, babu gira, ba komai, sai fuskansu ta koma kamar me, kamar ƙeyarsu. Kamar yadda ƙeyar mutum babu ido, ba kunne, ba ido, ba hanci a jikinta, to haka za a mayar da fuskokinsu su koma kamar ƙeyarsu. Sannan bayan haka a juya fuskokin gaba ta koma baya. To zuwa ga wannan ma'anar Ibn Abbas da Qatada da wasunsa suka tafi cikin malaman tafsiri, shine abin da Ibn Jarir at-Tabari ya rinjayar. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce at-tamsu shine tamsun hissi, shafewa ce hissiya, sai dai za a waiwayar da wuyan, za a lauye wuyansu ne gaba ta koma baya, shine abin da za a yi. Ba fuskan za a shafe hancin da bakin a daina ganin su ba, amma za a juya fuskar ne gaba ya koma baya, ƙeya ta komo gaba, fuska kuma ta koma baya. Ce wannan cewa min qabli an natmisa wujuhan, shi aka fasara da fanaruddaha ala adbariha. Tamsu din shine a juya fuskar gaba ya koma baya, shine fanaruddaha ala adbariha. Amma kamar yadda muka sha faɗa a baya a ƙa'ida ta tafsiri, idan aya ta zo tana ɗaukar fassarori da dama, fuskoki da dama na fassara, matuƙar fuskokin ba su ci karo ba, to ana iya ɗora ta akan ma'anonin duka, domin maganar Allah tana da faɗi. Idan lafazi ya kasance yana iya ɗaukar wannan, yana iya ɗaukar wannan, kuma babu cin karo tsakaninsu, to abin da yake zama wajibi a ɗora su akan duka fuskokin. To in mun tafi akan wannan ka'idar sai mu ce inna Allah ta'ala haddadahum bit-tamsil hissi wat-tamsil ma'nawi. Allah ya yi musu barazana cewa zai shafe fuskokinsu hissan wa ma'nawiyan, a shafe basiran da tunanin da komai, sannan kuma a shafe fuskokin su koma kamar ƙiyar su, ko a juya gaba ta koma baya. Yace au nal'anahum kama la'anna ashabus sabt, ko mu la'ance su kamar yadda muka la'anci ma'abuta Asabar. Nal'anuhum ay natruduhum an rahmatina, mu nesantar da su daga rahamar mu insha Allah. Wa nuqi'a bihim minan nakali kama waqa bi ashabis sabt, mu haifar musu da musamar, wato mu aukar musu da musiba da azaba kamar irin azabar da ta samu mutanen Asabar. Abin da ya samu mutanen Asabar, wato abin da ya samu mutanen Asabar abu ne sananne, domin Allah ta'ala ya ce musu kunu qiradatan khasi'in, ku kasance birarra kaskantattu. Suratul Baqara aya ta 65. Suka koma suka zamo birarra kaskantattu, suna ihu suna kuka irin na biri. Allah ya tsare mu. Abin da ya faru da su kenan mutanen Asabar, saboda an hana su kama kifi ranar Asabar, amma suka yi ta dubara suna kamawa. To bambancin da yake tsakanin barazanar guda biyu, barazanan farko a shafe fuskansu, ta biyun kuma a la'ance su kamar yadda aka la'anci ashabu sabt. Ta farko idan muka ce innahu hissiyun, Wannan tamsu din tamsun ne hissi, sai ya zama kenan shafewar ta keɓanta ne ga fuskokinsu kawai. Abin da za a shafe shi ne iya fuskokin, amma gangar jikinsu tana nan yadda take. Au ko kuma a samu mai tamsu na biyu, shine a la'ance su kamar yadda aka la'anci mutanen Asabar ta hanyar juya halittar gaba ɗaya har wutsiyar. Ina fata an fahimta, ta yadda ba fuskar kaɗai ce za a juya ba. Ɗayan biyu, ko dai a shafe fuskar, ko kuma a la'ance su ta hanyar canza halittarsu kamar yadda aka la'anci mutanen Asabar, aka ce ku zamo birarra, kuma suka juya suka zamo birarra. To su ma Allah zai iya shafe halittarsu, mana canza halittarsu su koma wani abu daban. Ana ambatowa daga Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam sahabi ne mai daraja. Lokacin da ya ji wannan ayar sai ya taho da gaggawa, yana mai ɗora hannunsa akan fuskarsa, yana jin tsoron kada a shafe fuskar saboda imaninsa da kuma gaskatawarsa game da manzan Allah. Ya zo wajen manzan Allah ya karɓi addinin musulunci. Yana nan a cikin tafsirin Bagawi, juz'i na 2, shafi na 231. Haka an ambato wannan daga Ka'abul Ahbar a zamanin Sayyidina Umar. An ambato wannan daga gare shi, Bagawin da ya ambace shi a juz'i na 2, shafi na 231. Da haka ko shakka babu muminan cikinsu wannan tsoratarwar za ta tsorata su. Shi yasa suna jin wannan tsoratarwar ba su yi wata wata ba, suka zo suka yi imani. Wani zai iya cewa a yawa yawansu ba su yi imani ba, yawa yawansu ba su yi imani ba. To wannan barazanar da Allah ya musu kuma bai tabbatar musu da ita ba, bai shafe fuskokin nasu ba, bai juya su sun zamo kaman sun zamo birarra ba. To ya aka yi haka? Sai a ce amsa akan wannan, a yayin da aka samu wani sashin su yayi imani, to sai aka ɗauke wannan barazanar. Tunda an samu wa'insu sun yi imani, to sai aka ɗauke wannan tsoratarwar. Domin shi tsoratarwar an alakanta ta ne da idan gaba ɗayansu ba su yi imani ba. Wasu kuma suka ce a'a, an tsoratar da su da wannan tsoratarwar, kuma tsoratarwar tana nan har yanzu har zuwa tashin alkiyama. Idan yanzu ba a yi musu wannan abin da aka ce ba, to nan gaba za a iya yi, tana iya nan gaba abin ya faru da su. Kun gane ko? Wannan magana ta biyu kenan. Barazana har yanzu tana nan, dan ba a shafe fuskokinsu ba a yanzu bai hana nan gaba kafin tashin alkiyama a yi wannan, a aiwatar da wannan tsoratarwar, abin da aka tsoratar da su ɗin nan a aiwatar da shi a kansu. Wasu kuma suka ce wannan azabar za a yi musu ita ne a ranar gobe kiyama. Haka wasu suka faɗa, a ranar gobe kiyama za a yi musu ita. Amma fuska na farko shi ya fi kusa da daidai, domin a tsoratar da ahalul kitabi wanda suka yi zamani da manzon Allah da wani al'amari da ba zai kasance ba sai kusan tashin alkiyama sannan ya kasance, ba da wata ma'ana, ba da wata fuska. Shi yasa abin da zai fi rinjaye shine a yayin da wasu daga cikinsu suka yi imani irin su Abdullahi bin Salam da sauransu, to sai aka janye wannan tahdidin daga kan sauran, saboda wasu daga cikinsu sun yi imani, sun yi i'tirafi, sun zo sun faɗi abin da waɗancan ɗin suke ɓoyewa, sun tabbatar da abin da ake faɗa haka ne, manzan Allah shi ne manzan Allah, Ƙur'anin gaskiya ne. Ina fata fahimta. An gane waɗancan dai kawai sun ƙiya ne saboda girman kai, to sai aka ƙyale su. A nan muna gane cewa ashe ita ihala akan abin da yake ma'alum yana inganta a yi ta koda da lafazi ne na ibhami. Mun fahimto wannan daga faɗin Allah kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka la'anci mutanen Asabar. Inda za a tambaye ka a ce wace la'ana ce aka yi wa mutanen Asabar, kuma su wane ne mutanen Asabar, sai mu ce a nan an ambace su a dunkule. Me yasa? Saboda al'amarin su sananne ne. Kissan su ta zo a suratul Baqara, ta zo kuma a suratu Araf da wasu daga cikin surori. Daka kissan su sananniya ce, daka ba sai an yi bayanin abin da ya faru da su ba, ko ba a faɗa ba, ibhamin da aka yi ya wadatar saboda ka riga ka san me ya faru da su. To ana iya yin wannan babu laifi, a yi ihala akan abin da yake sananne da lafazi wanda yake mubham. Sannan muna fahimtar tahdidi, tsoratarwa ga wa'annan mutanen wanda su ne Yahudawa. Yahudawa, Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Allah subhanahu wa ta'ala yana tsoratar da su idan har ba su yi imani da Alkur'ani ba, to.
To zai yi musu ɗaya daga cikin wa'innan azabar guda biyu: shafe fuskokinsu, a mayar da fuskan gaba ta koma baya, ko kuma a la'ance su kamar da aka la'anci mutanen giwa, mutanen Asabar, a la'ance su kamar da aka la'anci mutanen Asabar. Allah subhanahu wataala ya tsoratar da su akan wannan. Shi yasa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi aka janye musu wannan, ba a yi musu hakan ba saboda wasu daga cikin su sun zo sun yi imani. Sannan Allah subhanahu wataala idan ya tashi zai ambaci kansa, musamman a babi na tsoratarwa, to yakan yi amfani da lafazi na girmamawa. Shi yasa ya ce abin nan min qabl an natmisa wujuhan, ce naruddaha. Natmisa nunun ɗin nan ta jam'i ce, nunun azma. Ya ce haka kuma naruddu, nal'anu, kama la'anna. Duk wannan alfaz ne da suke nuna girmamawa da kambamawa. Li'anna al-maqama yaqtadi dhalik, saboda maqamin yana hukunta wannan. Al-muqamu muqamu tahdid, muqami ne na tsoratarwa. Wala budda an yuzhira al-muhaddidu azmatahu amama al-muhaddad. Domin Allah da yake tsoratarwa ya bayyana girmansa a gaban waɗanda ake tsoratarwa, wanda gaya ce wannan, ya kai makura ne a wajen balaga. Mura'atu halil mukhatab, lura da halin wanda kake magana da shi, wannan yana daga cikin balaga. Allah ya ce wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Allah ya kasance abin aikatawa ne. Ba wani wanda ya isa ya mayar da al'amarin Allah. Amrullahi labudda an yaqa, al'amarin Allah dole yake, dole ya abku. Al'amru huna bi ma'ana al-ma'mur, al'amru bi ma'ana al-ma'mur shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi. Yace kana abin nan, kana amrullahi maf'ula, ma'ana kana ma'amurullahi, ai ma amara bihi maf'ula. Yana kuma iya ɗaukar al'amru a nan, yana iya ɗaukar al'amrul kauni kenan, ko ya zama amrullahi al'amrul shar'i, umarni na shari'a, abin aikatawa ne, ko kuma ana nufin al'amrul kauni ai alqada, abin da Allah ya hukunta to abu ne mai faruwa. An gane? Sai zama al-maf'ul a nan bi ma'anar waqi, maf'ul a nan da ma'anar abkuwa, abin da yake abkuwa. Ko ma menene cikin biyun mun ɗauke shi, al'amru shar'i da al'amrul kauni, duka biyun suna iya tabbata. Al'amrullahi, amrullahi shar'i abu ne wanda yake maf'ul, abin aikatawa ga mai imani da mai hankali. To haka amrullahi alkauni, shi amrullahi alkauni yana faruwa, ba wanda ya isa ya hana. Amma al'amru shar'i ana iya samu wanda za su turje su ki aikatawa, amma dai wannan abin aikatawa ne, ma'ana abu ne da ya cancanta a aikata shi saboda fa'idodi da amfanin da yake ciki. A nan mun ce al'amru bi ma'anar ma'amur, ya zo da ma'anansa ismul maf'ul, masdar ne amma ma'anansa ismul maf'ul, wanda kuma wannan bai nesa da larabci ba. Al'amru a nan masdar ne, shi kuma al-masdar wani lokaci ya ati bi ma'ana ismul maf'ul, yana zo da suna, yana zuwa da ma'ana ta ismul maf'ul. Masdar ne amma ya zo da ma'ana ta ismul maf'ul. Wannan ya halatta a larabci. A qur'ani ya zo gurere da yawa. Wa ulatul ahmali ajaluhunna, ya ce wa ulatul ahmali, al ahmal a nan masdar ne amma ma'anansa wa ulatul mahmulin, nan ismul maf'ul ake nufi, domin al ahmal jam'u hamlin ne, wal hamlu huwa al janin fil batn, jariri da yake cikin ciki. A hadisi manzo ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, ay mardudun. Kana raddun masdar ne bi ma'ana mardud, ismul maf'ul masdar ne da ma'anan ismul maf'ul. Hadisi Bukhari da Muslim, hadisin Aisha. Da haka a nan da muka ce wa kana amrullahi maf'ula, amrullahi ay wa kana ma'amurullah, an gane ko? Abinda Allah subhanahu wataala yayi umarni da shi maf'ula. Anan muna fahimtar halaccin canza usulubi idan a cikin magana, idan buƙatar hakan ta taso. Da Allah ya ce wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Allah ya kasance abin aikatawa, bai ce wa kana amruna maf'ula ba. Ce zama a cikin ayar akwai iltifati min al-khitab ila al-ghaiba, daga khitab zuwa ga gaiba. Khitab shine fuskantar mutum da magana gaba da gaba, al-ghaiba kuma magana akan wannan bayana. Domin da ya ce wa kana amrullahi maf'ula, wannan tahaddusun ne an ghaib. Abin da ya ce nal'anu, natmisu, da abin da ya kama da haka, wannan tahaddusun ne an mutakallim.
Yana magana ne game da mai magana. Allah shi ne yake magana, ko mai kaza, ko su yi imani, ko mai kaza, ko mai kaza. Sai aka yi iltifati min at-takallumi ila al-ghaiba lit-ta'zim, daga magana zuwa ga ghaiba, domin suka ce qaulul azim, mutum mai girma idan ya ce fa'ala fulanun kaza, yana nufin kansa. A ce kaddara sunansa Muhammadu. In kuka saurara, ko wani shugaban ƙasa a Nijar wanda haka yake magana, ya ce shi Muhammadu idan ya tashi aiki, shi Muhammadu idan ya tashi, Muhammadun da wa yake? Da kai shi yake. To kaga wannan wani nau'i ne na girmama da kambamawa. Yana magana da wani da baya nan. Shi Muhammadu shi ba ruwansa da kaza, shi Muhammadu kaza, kuma amma da kansa yake. Akwai wani shugaban ƙasar Nijar wanda yake yin wannan. To Allah subhanahu wataala yana yin wannan domin girmamawa. Suka ce idan mutum yana faɗar abu, yana jingina shi ga wani ga'ib, amma yana nufin kansa, wannan ablagu shi yafi kai makura a wajen balaga fiye da karka cewa ni na yi kaza, ni ina yi kaza, ni ina kaza. An gane ko? Ya fi kai makura. Shi yasa Allah ce wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah ya kasance, bai ce al'amari na ya kasance kaza ba, al'amarin Allah ya kasance maf'ula, abun aikatawa ne. A taƙaice Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, aminu bima nazzalna, ku yi imani da abin da muka sassaukar, musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskatawa game da abin da yake tare da ku, min qabli an natmisa wujuhan, tun gabanan mu shafe wa'insu fuskoki, fa naruddaha ala adbariha, mu juya su mu mayar da su akan bayayyakin su, gaba ta koma baya, aw nal'anahum, ko kuma mu la'ance su ta hanyar canza halittar su, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka la'anci mutanen Asabar, aka juya halittar su suka koma birarra. Wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Allah ya kasance abin aikatawa ne. Al'amarin Allah ya kasance abin aikatawa ne. Malam alarama, karanta aya ta gaba.
إن الله لا يغفر أن يشرك به
An yushraka, an yushraka.
إن الله لا يغفر أن يشرك به
An yushraka.
إن الله لا يغفر أن يشرك.
An yushraka, ra'un din fataha, yushraka, yushra.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.